Mai wushirya ya zuga Hassan Makeup ya yi wa Murja ɓaramɓaramar ashariya. Anas Magu ƙasurgumin macuci ne, cewar wata mata. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa Idris Mai Wushirya an ga ya fara suɗaɗowa gefen Hassan Makeup domin su ci gaba da cin mutuncin Murja Ibrahim Kunya. Lalle a kwanan nan ana ganin Hassan Makeup da Mai Wushirya suna ɗan ɗasawa kan bidiyoyi da kuma abubuwa a TikTok. Tun bayan da aka ga wani bidiyon da Hassan Makeup ya yi inda yake cewa lalle ya kamata Idris Mai Wushirya ya isar da gaisuwansa gurin Khadija Mai Numfashi da kuma su Aisha na Jamu domin yana son su da ƙawance. Baya ga haka kuma ana yawan ganin Hassan Makeup suna ɗasawa da Sadiya Haruna, wanda abubuwan ne suka jawo cece kuce, inda jama'a da dama suke cewa lalle wannan haɗaka tasu ba ta Allah da Annabi ba ce. To masu sauraro, ganan da yadda Hassan Makeup ya yi wa Murja wankin babban bargo sannan kuma ya ɓaramɓaramar a shariya, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Na ga habetinki, in har zahin take shi, ki biya mata sauran kuɗin da ake binta mana. Ki biya mata sauran kuɗin da ake binta in har kina jin zahin ta. Dan me nan da ɗaya tabarma a cikin gutsun uwarki, ki kama sunana, ki ga yadda ake wasan miya mai wuta. Ki ga yadda zan shiga gutsun uwarki. Ki ga yadda zan shiga gutsun uwarki da shaku shaku in wuto da rawar dam. Dan me nan na ɗa gutsun uwarki, ki shiga ko ki biya mata in har kina jin takaicin, ki biya mata. Ki biya mata kuɗin da ke binta, ki biya mata. Ki biya mata sauran kuɗin da ke binta. Dan me cin gutsun uwarki? Ke karan kanki, to na dawo kanki. Yodi hakki isa ki raina mun wayo da lagiretan gutsun uwarki. Billahi lazini sai in ci gare shin gutsun uwarki. Ban ni mutunci. Ki biya mata sauran kuɗin in hakki na shin zayanta, in hakke kin cika kin batsi, in hakke ta gudun tabga ce a jarida, in hakki na da ki biya mata dan gutsun uwarki. To ni bana tsoron amarya bare in doko. Girman Allah mai wushiriya, kaga an bata wasu an biya bata fita daga wannan harkar ba, tunda babu ruwanta, tunda ba kuɗin ba za ta bani saura. Na rantsi da Allah ya ci ko shaku shaku ma abin da zan shiga da gutsun uwarta, da hagu gutsun uwarta ne zan shiga wannan kwa kafin in shiga da azanto. Na rantsi da Allah kaf martabobin mai cin tsinin gutsun uwarta, wallahi na shiga na naɗa rawani in ba tautar ga wannan harkar tunda babu ruwanta, babu abin da ya shaye ta. Wallahi ba kudu ba sha da bayanan cin gutsun uwar wanda zai shiga, billahi lazi. To kazama ma da ke wahalalla za ku ci cikin banci tabar maka da ta ina ruwanki, ina ruwanki? Sake mun habe ciki kallon ikon Allah, ki ga yanda zan ya farfesun danyen kifi ni kaga da mun na jan sai an shi ina mashkur. Ni fa Hassan Makeup mamaki nake idan aka ce kana da kuɗin har 630,000, wallahi kallon talaka nake maka. Albishirinka, ai wannan ƙyale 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 mutane su su rinka ƙarya suna fakishin ake cewa ko menene, a sai a rinka aro mota mota ga sai su aro mota ta wata bisu bakin cikin kullun su rinka a rinka kwankwara musu ɗaki su ba da kuɗin ɗaki, suna tara kuɗin ɗaki suna uwayensu wasu a gidansu ko abincin rana ba a yi. Bar in gaya maka, bar zan ci barka zan ci da kyau. Ni kuma ga wannan riga ka ganta kwana nawa ne ina bidiyo da ita, baka san ba ko ni ne kalle ni kallo ko wane ne. Wallahi dan girman Allah rabi guda makareta ne basu da komai siran su kaf saura duk ƙarya ce wallahi. Su bar ba ku tsoro, ni ba an kwasa ba ni tsoro wallahi tunda aka danhware ni, wallahi an wasa ban tsoro. Dama ni na san su bisu ban tsoro wallahi. To talaka Allah raba ni da talauci. Zo ka gani ko ni waye, ko mace ko namiji, ban san ma mace ce ko namiji, gimbiya ko wace ce ke, ni ba talaka ba ne in gaya miki. Biki a biya ba ya Hausa biki ke ladin ko biki a biya ba shi ba. To ki ci kuɗin dan Allah da nan magani. Ni ku ƙarya ki, billahi allazi la ilaha illa ki sa sabon kaya ko ki wani abu da kuɗi na a gurin ki shana nan maganta. Wallahi dan girman Allah ƙarya ki sa wani sabon kaya ko kuma wani abu ban maganta ba tunda da kuɗi na a gurin, tunda duk ƙarya da zaki yi, duk abin da zaki yi banza ne a gurin tunda kuɗi na a gurin ki. Eh, kin ga ne Allah ya ruwa miki asiri kawai. Na rasa Allah ina ke ina ɗaukan bashi, ina ke ina ɗaukan bashi ga mijin ki ya kwantar miki da hankali ki sadiya wai Allah na.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine wata mata fa ta bayyana cewa lalle Anas Magu ƙasurgumin macuci ne. Wata mata dai wanda take ikirarin cewa Anas Magu ya cuce ta, lalle ta yi wannan bidiyo a TikTok Inda ta bayyana cewa lalle ta tabbatar da duniya Hassan, ko kuma mu ce Anas Magu, lalle kasurgumin macuci ne, domin kuwa ya damfare ta wasu 'yan canji. Anas Magu dai tun bayan rikicinsu da ya faru da wata mata da ta ce ya ci mata miliyan 20. A halin yanzu dai kowa fitowa yake ke cewa Anas Magu ba mutumin kirki ba ne da sauran wasu abubuwa, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Lalle irin waɗannan abubuwa da suke faruwa sun fi ƙarfin al'umma, domin kuwa jama'a da dama sun yi ta cece kuce kan wannan abun da ya faru. To dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon matan, sai ku gane wa idon ku kan abin da ta faɗa. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ba zan maka ƙarya ba, saboda in na maka ƙarya riban mai zan samu? Kuma duka gaba ɗaya kan voice, kan receipt da receipt ɗin da aka tura ma daina na a wayata, ba gogewa ne ba saboda gudun irin hakan nan. Kuma kan zalunci ma azzalim, kuma duk wanda ya ce ba Anas Magu ba azzalimi ba ne, wallahi tallahi mai bi tare suke fa wannan insa. Amma Anas Magu confirm barawo ne, na faɗa, barawo ne, azzalimi ne da ba tsoron Allah. Wallahi kai kuka da lahirarka, na rantsa da Allah, Anas Magu, kai kuka da lahirarka. An sai abu a gurinka an ma korafi, sai ka reply ka ce wance yaya aka yi kaza kaza, inda kana so ka gyara kasuwancin to baka yi ba irin kan cibiris, to baka isa ba. Wallahi ko baka ba da a nan duniya ba, a lahira zaka bar. Kuma tun daga nan duniya zaka fara ganin azabar Ubangiji ta fara tambaye ka, na rantsa da Allah. Kuma dukka idan baka zo baka mun magana a WhatsApp ba, muka ga inda muka dosa akan wallahi kab da firar da aka yi da komai da komai, ai na ma fara, kuma zan fito da kaina kuma in bayyana ma mutane abin da aka yi. Kuma wallahi al'azim in ga wanda zai karyata in dai aka ci mu ka. Ba zan maka ƙarya ba, saboda in na yi maka ƙarya riban mai zan samu? Kuma duka gaba ɗaya kan voice, kan receipt da receipt ɗin da aka tura ma daina na a wayata, ba gogewa ne ba saboda gudun irin hakan nan. Kuma kan zalunci ma azzalim, kuma duk wanda ya ce ba Anas Magu ba azzalimi ba ne, wallahi tallahi mai bi tare suke fa wannan insa. Amma Anas Magu confirm barawo ne, na faɗa, barawo ne, azzalimi ne da ba tsoron Allah. Wallahi kai kuka da lahirarka, na rantsa da Allah, Anas Magu, kai kuka da lahirarka. An sai abu a gurinka an ma korafi, sai ka reply ka ce wance yaya aka yi kaza kaza, inda kana so ka gyara kasuwancin to baka yi ba irin kan cibiris, to baka isa ba. Wallahi ko baka ba da a nan duniya ba, a lahira zaka bar. Kuma tun daga nan duniya zaka fara ganin azabar Ubangiji ta fara tambaye ka, na rantsa da Allah. Kuma dukka idan baka zo baka mun magana a WhatsApp ba, muka ga inda muka dosa akan wallahi kab da firar da aka yi da komai da komai, ai na ma fara, kuma zan fito da kaina kuma in bayyana ma mutane abin da aka yi. Kuma wallahi al'azim in ga wanda zai karyata in dai aka ci mu ka. Wallahi al'aziman, na rantse da tsarkin mulkin Allah, kan yi kaɗan maka ƙarya, wallahi ba zan ma ƙarya ba, ka ji in ce maka, saboda kuɗi marara mararan gashi na an tura maka, kuma da sunanka da komai, kuma da murya ka cewa kan ga kuɗi kaza ya shigo, kuma kan ga kaza ya shigo, ta dinga asusu a gurinka tana zuba da lokaci lokaci. Yanzu ka turo mata da waya a lalace, kuma na yi maka bus akan cewa amma korafin yaya ake cikin menene za mu samu maslaha akan abin, ka buɗa maka ji me nake nufi, kan yi banza kan kyalto. Saboda haka wallahi ba za ka ci bilis ba. Wallahi in dai kana so ka gama da sabgoginka lafiya, kamar reply ka ji me ake cikin. Ba haka ba, wallahi zan je daidai da harami, sai na je sau nawa, sai na maka bakwai so bakwai, na rantse da Allah, dan akan haƙƙin mu ne, ba gajiya zan ba wallahi akan kuɗin baiwar Allah nan. Yarinya mareniya Allah ta tara kuɗin ta turo kwabo a tura maka, ta ta yi fashin tare da yan mata, ka kama ka cuci mutane. An taɓa rayuwa haka? Macuci azzalimi. Mutane suna cewa kai ba azzalimi, to wallahi azzalimi ni ce kat, azzalimi ne saboda ya zalunce mu. Kuma waya ga ta nan, kuma zan fas.
Assalamu alaikum. Da Allah ina so in roki mutane, dan Allah, dan Allah, dan Allah, duk wanda ya kalli wannan bidiyon, dan Allah ya mai share ne, saboda saƙon yana da matuƙar muhimmanci. Na farko dai, ni duk wanda zai ga bayana, ba wanda ya ga bayana wallahi, sai dai in wajen sallah sai ina son gaba kana baya, amma wallahi ba wanda zai iya ganin bayana, saboda ban da haƙƙin wani a kaina. Sannan kuma ina zaune da iyayena lafiya, suna mun addu'a, kuma ni tsakanin da Ubangiji na alhamdulillah. Saboda haka duk wani wanda yake tunanin cewa zai iya ganin bayana yana da aiki a gaban shi. Kuma tunda abin ya zo da haka, dan Allah dan Annabi, duk wanda ya ga bidiyon ne mun sharing. Ina roƙon duk wanda ya san Magu ya taɓa cutar shi, dan Allah dan Annabi, tunda na ga wa'in suna ganin shaida aka yi mai, suna ganin an cuce shi, an zalunce shi, kuna ƙara tunzura wa'in da ya cuta. Eh mana, ta ya mutum zai zalunce ni da haƙƙina kuma wani ya zo yana kare shi saboda shi ma ba? To kuna ƙara tunzura wa'in da aka zalunta. Dan Allah duk wanda ya san Magu ya taɓa cutar shi, inda yana da evidence da ƙwayar zarra, dan Allah, dan inda yana da no matter how little evidence in shake, dan Allah ya mun magana a private. Duk wanda ya san Magu ya taɓa cutar shi, dan girman Allah, wallahi yanzu ban iya ƙirga adadin mutanen da suka
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Idris Mai Wushirya fa ya zuga Hassan Makeup ya yi wa Murja ɓaramar ashariya, inda a halin yanzu Hassan Makeup yake ta kutuntuma Murja na Maguzawa kamar yadda kuka gani a bidiyon da muka nuna muku. Lalle wannan abu da yake faruwa, Mai Wushirya dai an ga ya suɗaɗo gindin Hassan Makeup domin ya samu abubuwan yi da kuma trending. Kana kuma kun ji cewa Anas Magu wata mata ta ƙara bankaɗo asiri, inda take cewa lalle ƙasurgumin macuci ne. A halin yanzu dai wannan labari da ɗumi-ɗumi 'yan TikTok sun fara yama ɗiɗi da Anas Magu, inda suka bayyana cewa lalle Anas Magu ba mutumin kirki ba ne, wanda bidiyo bayan bidiyo akan Anas Magu shine yake trending. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye da zarar mun ɗora, kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samu da zarar mun sa. Ku huta lafiya.